Masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda marubuciya Nurse Love ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ɓangaren Mira kuwa, bayan sun saki junansu da Dad, ya kamo hannunta ya ce, "Mu shiga daga ciki, Mira." Girgiza masa kai ta yi, hawayen farin ciki na wanke mata zuciya. Wai yau Dad ɗinta shi ke mata kallon 'yar cikinsa? Saɓanin a baya da aka juya masa tunaninsa a kanta. Da ƙafar dama ta sa ƙafarta tana addu'a. Ba komai take tunawa ba sai yadda za ta haɗu da Mom. Tun daga farfajiyar gidan nasu ma ta fahimci komai an sauya shi. Hatta fentin gidan an sake. Shiru ta ji babu alamun motsin komai har suka kai ga shiga falonsu. Still babu alamar da mutum a gidan. Bayan sun shiga falon ne Mira ta kalli Dad tana son yi masa magana, ta ji ya ce, "Ki saki jikinki, Mira. Gidan nan ni kaɗai nake rayuwa a ciki tun bayan wasu kwanaki. So no more tension." A kiɗime Mira ta dubi Dad, bakinta na furta, "Mom fa?" Ɗan murmushin takaici kafin ya ce, "I don't know." Sake ware idonta ta yi sosai za ta yi magana ya sa hannunsa a baki ya ce, "Ki je ɗaki ki shirya, ba wani daɗewa za mu yi ba. Ba wani daɗewa za mu yi ba, daga nan Adamawa za mu wuce." A ɗan firgice ta ce, "Daddy?" Girgiza mata kai ya ce, "Wannan alƙawari ne na ɗaukar wa kaina. Duk ranar da muka haɗu ba za mu ɗau lokaci ba, zan sada ki da danginmu, ni da mahaifiyarki." Wasu irin siraran hawaye ne suka zubo wa Mira, tana share su da sauri ta ce, "Thank you, Dad." Murmushin shi ma ya ce, "Har yanzu ban yi komai da zai sa ki gode min ba, Mira. I have a lot of abubuwan da ya kamata na sauke miki su a matsayin mahaifi. Shi ya sa nake so mu je can ɗin. Bayan haka ina son magana da mijinki kafin mu tafi." Wata irin faɗuwar gaba ce ta diro wa Mira, yanzu me za ta ce wa Dad game da aurenta? Sunkuyar da kanta ta yi tana matse ‘yan yatsunta, bakinta kuma na rawa. Ta kasa furta komai, ba ta so ta sanar da Abba zuwanta ba da izinin mijinta ba ne a samu matsala. Duk da dai ta ga yanzu Dad ya sauko sosai. Shirun nata da ta yi ne ya sa Dad ya shiga nazarinta, sai yanzu ya ga tarin ramar da ta yi har da ɗan ƙashin wuya. Idonta a zuge, kowa ya gani ya san tana cikin damuwa. Hakan ya sa ya ji tunani ya shige shi ko dai aurenta ne ya mutu. Musamman da ya ganta da trolley ɗinta. Jan numfashi yana gyaran murya, sam baya son takura mata domin ita ɗin ta kasance gudan jininsa wacce duk duniya bai da wani sama da ita. A natse ya ce, "Kar ki damu, Mira. Ki je can ɗakinki ki huta, zan sa a kawo miki abinci, kin ji?" Ɗaga kai ta yi alamar to, hakan ya sa Dad ya miƙe haɗi da mata sallama ya fice. Bayan tafiyarsa kuwa ya sa Mira ta zuba wa falon nasu ido, sai yanzu ta fahimci gaba ɗaya kayan falon ma an canza su. Tun daga labulaye har izuwa kujeru, kafet da sauransu. Miƙewa ta da nufin tashi ta ji ta kasa. Ƙasanta ta ji na mata zafi ainun, dama tun da ta baro gidan Umar. Dauriya kawai take, da ƙyar ta samu ta lallaɓa ta miƙe tana ɗan dogara hannunta bisa mararta ta wuce ɗakinta da ya kasance har da su Anty Shafa a da. Take ta fara tunanin, to wai duk me ke faruwa ne? Ina su Anty Shafa suke? Don ba ta san da batun aurensu ba. Tana shiga ɗakin kuwa ta gan shi a gyare tamkar mutum na rayuwa a ciki. Komai an canza an saka sabo. A haka ta sake lallaɓawa ta shiga toilet, hannunta dafe da bahon wanka. Take haɗa ruwan ɗumi sai da ya taru kafin ta shiga ciki. Ruwan na ratsa mararta kuwa ta miƙe a zabure. Gaba ɗaya zafi ne ya ishe ta, sai dai ta san ba abin da ya fi hakan magani a gare ta. Haka dai ta sake komawa ruwan tana rintse idonta, duk haushin Umar ke ɗawainiya a ranta. Ta sake ruwan ɗumi ya fi sau 5 sai da ta ji ɗan dama-dama kafin ta fito daga ciki. Yanzun kam da sauƙi don ba ta wannan ɗingisawar tafiyar. Ta ɗan daidaitu. Tana dawowa ɗaki ta isa gaban mirror, kayan shafa ne kala-kala. Ta dube su da murmushi cikin jin daɗi, wato dai Dad a kowane lokaci ma yana jiranta. Allah sarki iyayen nan. Allah sarki iyaye. Nan idonta ya fara ciko da ƙwalla saboda tuno ummanta da ta yi. A haka ta ci gaba da shafa cream, bayan ta gama ne ta wuce wardrobe. Tana buɗewa shi ma cike yake da kaya, wayyo Allah daɗi. Daɗi ya sake kama ta, nan ta fara ruwan ido har ta samo doguwar riga mai sauƙi ta sa a jikinta. Sai da ta shirya tsaf ta sauko ƙasa tana jin cikinta na kaɗawa saboda yunwa.
Fitowarta kenan ta ji ana knocking, buɗewa ta yi ta ga wata mace da basket a hannunta. Bayan sun gaisa a mutunce ne ta ce, "Ga shi, in ji Alhaji." Karɓa Mira ta yi da godiya, ita kuma matar ta tafi. Dawowa falo ta yi ta wuce can dining area, tana zuwa ta fara haɗawa kanta tea mai kaurin gaske. Zama ta yi kawai ta fara sha a hankali tana jin daɗin cikinta. Tunanin Umar ke mata yawo a kwanya, tana tuna darensu na jiya. Idan ta tuna wannan abu ba ƙaramin ƙona mata rai yake ba, kai ita a taƙaice ma gani take kamar raping ɗinta ya yi ba da son ranta ba. Ba komai ke ba ta haushi da shi ba sai dai idan ta tuna jikinta kawai yake so ba itan ba. Don har yau ba ta manta wannan kalmar wai ke ce matar so ɗin. Saboda ya raina mata wayo. Ta ja tsaki a fili, shigowar Dad ya sa ta kawar da tunanin Umar. Tana kallon sa fuska a sake don ba ta so ya gane abin da take ciki. Dad da ya shigo da ‘yar fara'arsa ya ce, "Kin gama shiryawa?" Mira ta ce, "E." "Good, ki ci abinci enough, yanzun nan zan je na shirya mu wuce." Mira na zaro ido ta ce, "Dad, tun yanzu?" Kallon agogo ya yi kusan 11:40 ya ce, "Amira, me za mu jira? Na gama shirya mana komai tun kafin ki zo, already ma fitata na sanar da mutanen Adamawa zuwan mu, so ki zama ready. Jirgin 12 PM za mu bi." Haka kawai ta ji ƙirjinta ya buga. Ya za ta yi da auren Umar a kanta kuma? Da son samu ne aƙalla a ce ta karɓi takardarta kafin su tafi. Sai dai tana ganin hakan da kamar wuya, ba lallai ta samu cikin sauƙi ba. In fact ma ba ta son ya san inda take. Da wannan tunanin ta miƙe ita ma, bayan ta gama ta wuce ɗaki don shiryawa. Ƙarfe 11:50 har sun fito a shirye, don Mira ma kayanta ta canza zuwa baƙar jallabiya. Ta yi rolling kanta da gyalen, hannunta riƙe da trolley ɗin da ta gani su tafiya ɗakinta. Sai da suka gama kashe duk wani kayan wuta suka rufe ko'ina kafin suka fito daga gidan. Sabon mai gadin nasa Ayuba na bakin gate Dad ya ba shi kuɗi masu yawa, haɗi da wata farar takarda. Ayuba ya karɓa. Bakinsa ya ƙi rufuwa yana ta zabga godiya kafin ya ce, "Wannan farar takardar ta me?" "Address ɗina ne na can Adamawa. In case an zo nema na sai ka bayar." "To madalla, Allah ya tsare." Malam Ayuba ya furta hakan. Yana sa ta a aljihu. Nan suka yi masa sallama suka tafi, suna zuwa kuwa ana kiran sunansu. Don haka ba su wani daɗe ba suka shiga cikin jirgi sai Adamawa. Dr. Umar na gama fakin ƙofar gidan su Sadiq ya sake zaro wayarsa da nufin kiransa, bugu ɗaya kuwa Sadiq ya ɗauka. Dr. Umar ya ce, "Ina ƙofar gida." Sadiq ya ce, "Ka shigo mana." "No, abun ba na zama ba ne." Dr. Umar ya furta hakan yana katse wayar. Da mamaki Sadiq ya bi wayar da kallo. To ko me ke damun Umar kuma? Jawo ƙofar falon sa ya kafin ya nufi fitowa daga gidan. Yana fitowa waje kuwa ya hango Umar cikin mota. Tsirawa ƙofar gidan kallo kamar mai nazari. Ƙarasawa Sadiq ya yi, Umar ya buɗe masa gidan gaba ya shiga. Kallonsa Sadiq ya yi tun ɗazun yayin da Umar ya kawar da kai gefe. Yana tunanin abin da zai furta wa Sadiq. "Ka kira ni kuma ka yi shiru, akwai matsala ne?" Sadiq ya katse musu shirun da tambaya. Juyowa Umar ya yana kallonsa kafin ya ce, "Taimakonka nake so." Sadiq ya gyara zamansa sosai ya ce, "Go ahead, ina jin ka." Ɗan ciza lips ɗinsa Dr. Umar ya yi kafin ya yi ta maza ya ce, "Gidan su Mira za ka raka ni." A mugun firgice Sadiq ya ce, "Ban gane wannan tambayar taka ba, Umar." Lamshe ido Umar ya yi, duk hankalinsa gaba ɗaya na kan Mira, ya ce, "Ni dai ka min abin da na ce." Juyar da kansa Sadiq ya ce, Wannan abu ɗan sauƙi, ka je wajen ita Amira mana ta faɗa maka address ɗin gidansu. Ka zo nan kana tambaya ga wacce ta fi kowa sani kusa da kai." Kallonsa sosai Umar ya ce, "Wai me yasa ba za ka gane ba, Sadiq?" Sadiq shi ma ya juyo yana kallonsa sosai ya ce, "To me kake so na gane? Kai tsaye fa ka zo wai na raka ka gidansu. Abun ba daɗin ji kwata-kwata. Mutum sai faɗin rai, ka kasa cire abu a ranka fi sabilillahi, duk ƙiyayyarka da ita ya kamata a ce ka mutunta ahalinta. Amma abun kunya a ce matar da ka aura ko kaɗan baka san gidansu ba, wace irin rayuwa ce wannan?" Duk da sarai Dr. Umar ya san gaskiya Sadiq ke gaya masa, amma hakan bai hana shi ɗaure fuska ba. Sannan ya ce, "Matsalar ka kenan, daga an yi maka tambaya ɗaya, simple question, maimakon ka ba wa mutum simple answer sai ka tsaya kana dogon sharhi a kai.
Saboda na faɗa maka gaskiya ai dole ka ce haka, to na ji. Yanzu ma ai abin da nake ƙoƙarin yi kenan na san gidan surukaina. Ɗan murmushi Sadiq ya ce, to ko kai fa? Yanzu ka ga sai ka koma gida ka faɗa wa Mira ta shirya ku je. Dafe goshinsa Dr. Umar ya duk yadda ya so ya biyo wa abin ta bayan gida Dr. Sadiq ya tare. Da haka ya dube shi sosai cikin nutsuwa ya ce, ba ta nan. Da mugun mamaki Sadiq ya ce, Amiran, ina ta je? Cije lips ɗinsa ya yi kafin ya ce, gidansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Sadiq ya saki salati yana tafa hannu ya ce, sakayyar da za ka yi wa 'yar mutane kenan Umar. Umar ya katse shi shi ma da faɗin, kai ba fa abin da kake tunani ba ne, just ta tafi ne da kanta, shi yasa nake so mu je tun abu bai yi nisa ba. Ƙoƙarin buɗe ƙofa Sadiq yake ya ce, to maganar gaskiya ba da ni za a yi wannan gangancin ba. Da mamaki Umar ya ce, zuwa wajen matar tawa shine ganganci? Sadiq ya ce, au, yaushe ka maida ta a matsayin mata kuma? Ɗan kawar da kansa Umar ya yi zuciyarsa na bugawa. Sadiq ya ce, sai dai ka nemi wani ya raka ka amma ba dai ni ba, ka ga tafiyata. Ya yi maganar yana barin motar. Da sauri Umar ya fito daga ɗayan side ɗin yana nufar inda Sadiq yake. Ya ce, wane irin wulaƙanci ne wannan? Ina maka maganar matata ta tafi kana gaya min ba za ka je ba. Haba Sadiq. Kama haɓa Sadiq yana kallon sa up and down ya ce, idan ban manta ba kai ango ne, to ka je ka ji da Salmar taka man. Takaici ne ya sake kama Umar, yana jin kamar ya kifa ma Sadiq mari, ya ce, kai fa ɗan rainin hankali ne Sadiq. Ni don Allah shige mota mu je. Zube hannayensa a cikin aljihu Sadiq ya ce, to baba. Ya faɗa hakan yana kallon sa. Dogon tsaki Umar ya ja, ya lura idan ya biya Sadiq sai azahar ba su daina magana ba. Hakan ya sa shi saukowa ya matso kusa da Sadiq ɗin yana dafa kafaɗarsa ya ce, please and please Sadiq. Na roƙe ka da girman Allah ka raka ni gidan su Mira. Ba ka san irin tashin hankalin da nake ciki ba ne yau. Kallon tsanaki Sadiq ya masa kafin shi ma cikin nutsuwa ya ce, me ya kawo wannan sauyawar taka da wuri haka Umar? A iya sani na dai ba ka son Mira, ban da masaniyar tafiyarta, amma ina kyautata zaton murɗaɗɗen halinka ne ya sa ta bar maka gida. Ko kuma tun a daren jiya ka fara rashin adalci tsakaninta da zaɓin ranka, wato Salma. Girgiza kai Umar yake yana jin zuciyarsa tana tafarfasa. Gaskiya ba don akan Mira ba ne ba zai ci gaba da tsayuwa Sadiq na yaɓa masa magana ba. Don ya fahimce shi sarai, abin da ya faru ne a baya yake dawo masa da shi don ya gane kuskurensa. Sai da ya ɗauki wasu saƙon kafin ya dubi Sadiq ya ce, da a ce ka san matsalar da nake ciki a yau, da baka tsaya ja min aji ba Sadiq. Abin da na sani shine tafiyarta a yanzu ta fi komai ɗaga min hankali sama da abin da na baro a baya. Saboda na san wannan idan na koma zan gan shi, a taƙaice ma ni ake jira. Wannan kuwa bulayi nake cikin duhu don ban san gidansu ba. Ya ƙarasa maganar da damuwa. Sadiq ya ce, kai kuwa me ya faru da kai yau? Na ji kana maganar bayan matsalar Mira akwai wata. Kawar da kai Umar ya kafin ya ce, ba za ka gane ba Sadiq. Na fi so na kashe gobarar da ke gabana kafin na sanar da kai abin da ake ciki. Kallon time Sadiq ya yi, ƙarfe 11:30, ya ce, shi kenan mu je. Wata irin ajiyar zuciya Umar ya saki har ta kai Dr. Sadiq ɗin ya kalle shi da sauri. Yanzu kam ya lura lamarin Umar ɗin babba ne. Umar na ƙoƙarin shiga wajen driving Sadiq ya saurin zuwa wajen ya ce, kaga kawo na driving. Ba zan yarda na shiga motar nan yadda kake a gigicen nan ba. Wurga masa key ɗin motar Umar ya shi sauƙi ma ya samu, don haka ya zaga ɗayan side ɗin ya shiga. Sun fara tafiya a mota kenan Dr. Sadiq ya ce, so finally ka amince da Mira a matsayin matarka? Umar da ya ji maganar tamkar daga sama ya jiyo da sauri yana kallon Sadiq da ke ‘yar dariya. Haɗe fuska ya ce, seriously kana da matsala. Kallonsa Sadiq ya ce, ko dai kai ke da matsala ba, gaba ɗaya ka gigice kan Mira. Kai ka ce ba ita ɗin nan ba ce wacce ka gama aibanta ta ba. Kana faɗin ba ka so auren fansa kai. Tsaki Dr. Umar ya yana kawar da kai don ya lura Sadiq tsokana yake ji, shi kuma burinsa a ce ya ga Mira. Duk tausayinta ma yake, musamman idan ya tuno da yadda ya gama tara mata gajiya jiya. Sai ya ji kamar ya yi tsuntsuwa ya isa gare ta ko ya samu ya taimaka mata. Da haka suka isa unguwar su Mira har Sadiq ya fakin daidai.
Ba ƙaramin mamaki ne ya kama Dr. Umar ba da ya ga tsari da yanayin gidan su Mira. Bai taɓa kawowa hakan a ransa ba, especially da ya san bata je da wadatattun kaya ba.
Amma duba da yanayin gidan nasu ya tabbatar masa da ta fi ƙarfin koɗaɗɗun kayan da take sawa. Nan ya sake dulmiya duniyar tunani. Tabbas rayuwar Mira abin a sa mata alamar tambaya ne. Malam Ayuba na saita rediyo ɗinsa ya ga mazaje biyu sun nufo inda yake. Ajiye rediyo ɗin ya yi yana kallon su har suka ƙaraso wajensa da sallama. Miƙa musu hannu ya suka yi musabaha da fara'a sai ya ce, sannun ku fa, ga waje ku zauna. Ya nuna musu ta kan dogon bencin da ke gabansa. Dr. Sadiq ne ya ce, a'a baba, a kan hanya muke, don Allah ko za ka yi mana sallama da mai gidan? Ya ƙarashe maganar da sigar tambaya. Tab ɗin. Malam Ayuba ya furta hakan yana kama haɓa. Hakan ya sa Dr. Umar ya dube shi da sauri yana son sanin me ya sa ya furta hakan. Sadiq ne ya katse shirin da faɗin, lafiya dai ko? Malam Ayuba ya ce, kawai ina jimamin rashin sa'ar ku ne wallahi. Kamar ya rashin sa'a? Sadiq ya tambaya da mamaki. Shi kuwa Dr. Umar bugawar ƙirjinsa ne ta ƙaru. Malam Ayuba ya ce, ɗazu-ɗazun nan ya bar gidan nan. Sauke ajiyar zuciya suka yi kafin Dr. Umar ya tsoma baki wajen furta, a to shi kenan, sai mu jira shi ko? Idan da dama ka ce ana magana da Amira. Kallonsa sosai Malam Ayuba yana girgiza kai ya ce, asha. A ɗan tsorace ya ce, lafiya? Malam Ayuba ya ce, ai da shi da ‘yar tasa suka fice. Dafa kai Dr. Umar ya cikin matuƙar tashin hankali. Ba ko shakka ya san Amira hospital aka kai ta, duba da yadda ya san ya bar ta a gida kafin ya je masallaci. Dafa shi Dr. Sadiq ya hakan ya sa shi cire hannunsa daga goshi, idonsa ya fara kaɗawa. Ya dubi Malam Ayuba da ya sa su gaba yake kallon su da mamaki. Murya can ƙasan maƙoshi yana jin nauyin tambayar da zai yi ce, ko sun faɗa maka asibitin da suka tafi? A tare Malam Ayuba da Sadiq suka furta cewa, asibiti. Kawar da kansa ya yi da sauri, zuciyarsa ita ma na harbawa da sauri. Dr. Sadiq ne ya riƙo hannunsa yana jijjigawa ya ce, ka faɗa min Umar, ko dai akwai abin da kake ɓoye min ne? Shiru Dr. Umar ya masa don ba ya son magana yanzun, sai ya ji daga Malam Ayuba. Malam Ayuba kuwa da mamaki ya cika shi ya ce, a zahirin gaskiya bari na taƙaice muku zance. Sun bar garin nan. A gigice Umar ya ce, sun bar gari kuma? Malam Ayuba ya ce, ƙwarai kuwa, don yanzun haka ma idan ba su tashi daga jirgi ba ma to suna shirin tashi. Don 12n rana jirginsu zai tashi zuwa Adamawa. Wani irin jiri ne ya kama Dr. Umar, bakinsa na rawa yake furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ruɗe Sadiq ya kama shi saboda ya ga yana shirin faɗuwa, shi kansa ya girgiza da tafiyar Mira duk da bai san me ya haɗa su da Umar ɗin ba. Da taimakon Allah Sadiq ya samu Umar ɗin ya zauna kan bencin da aka yi musu tayi ɗazu. Shi ma zama ya yi yana riƙe da shi. Umar gaba ɗaya hankalinsa ne ya dugunzuma. Idonsa ya sake rinewa saboda tashin hankali. Sai da ya ji hajijiyar ta daina yawo da shi kafin ya miƙe zumbur yana kallon Malam Ayuba. Ya ce, don Allah ka bani address ɗin gidansu na Adamawa, ina son na bi su can. Da mugun mamaki Sadiq ya ce, are you out of your sense, Umar? Wai me kake shirin yi ne kam? Please ka natsu mu yi komai a hankali mana. Wata irin muguwar harara da Sadiq bai zace ta ba ya ga Dr. Umar ya wurge shi da ita. Hakan ya sa Dr. Sadiq ya ɗan ja baya kaɗan. Malam Ayuba kuwa da ya ga abin da ya fi ƙarfinsa ya miƙe da sauri ya ce, bari na je na duba inda na ajiye. Suna tsaye ya fito daga cikin ɗakinsa na mai gadi yana faɗin, don Allah ku yi haƙuri. Na rasa inda na jefa takardar. A rikice Dr. Umar ya ce, haba baba, adireshin gidan na ce ka faɗa min kawai. Ka rubuta a takarda ba. Ya yi masa maganar gwari-gwari yadda zai fahimta. Malam Ayuba ya ce, to ai ni ma ba sani ne ba. Ɗazun nan kafin ya tafi ya bani na aje saboda masu neman sa. Wallahi na manta inda na jefa. Sake dafe kansa Dr. Umar ya yi jikinsa na rawa. Sadiq ya jawo hannunsa yana faɗin, Umar, ya kamata ka natsu kafin a samu mafitar da za mu samo address ɗin nan. Malam Ayuba ya ce, insha Allahu zan dubo ta, na san ba nisa ta yi ba. Kawai na manta inda na sa ne, kuma fa ɗazun nan ya bani. Haushi ne ya kama Umar yana ji kamar ya make Malam Ayuba. Ba da son ransa ba ya juya suka shige mota, zuciyarsa tana ƙuna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.